Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wata rana Abdullahi bin Salam, ɗaya daga cikin Yahudawan Madina, ya zo wajen Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, na zo ne na yi maka wasu tambayoyi guda uku waɗanda babu wanda ya san amsarsu idan shi ba annabi ba ne. Tambaya ta farko, shin menene farkon sharaɗin tashin alƙiyama? Tambaya ta biyu, shin menene farkon abincin da 'yan aljanna za su ci? Tambaya ta uku, shin menene ya sa wani lokacin idan aka haifi yaro yakan yi kama da mahaifin shi, wani lokacin kuma mahaifiyar shi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo ya bani labarin amsoshin tambayarka. Sai bin Salam ya ce, Mala'ika Jibrilu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, eh. Sai bin Salam ya ce, ai mala'ika Jibrilu shine maƙiyin Yahudawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanto masa wannan ayar da take cewa, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwan lil kafirin. Sannan ya bashi amsoshin tambayoyinsa kamar haka. Amsar tambaya ta farko, farkon sharaɗin tashin kiyama wata wuta ce wacce za ta koro mutane tun daga inda rana take bullowa har zuwa inda take faɗuwa. Amsar tambaya ta biyu, farkon abincin da 'yan aljanna za su ci shine hantar wani kifi. Amsar tambaya ta uku, idan maniyin namiji ya riga na mace sauka, to sai yaron ya zamo yana kama da mahaifinsa. Idan kuma na macen ne ya riga sauka, to sai yaron ya yi kama da mahaifiyarsa. Daga wannan lokaci sai Abdullahi bin Salam, wanda a da shine mafi alkhairin Yahudawa kuma ɗan shugaban Yahudawan, ya ce, na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma haƙiƙa kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ƙara da cewa, ya Rasulullahi, haƙiƙa Yahudawa mutane ne masu ƙage da sharri. Idan suka san cewa na musulunta tun kafin ka tambaye su game da ni, to tabbas za su yi min sharri da ƙage. Da sauran Yahudawa suka zo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su cewa, shin menene matsayin Abdullahi bin Salam a cikinku? Sai suka ce, shi ne mafi alkhairin cikinmu, kuma ɗan gidan mafi alkhairin cikinmu, kuma shi ɗan shugaba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin yaya kuke gani idan ya musulunta? Sai suka ce, Allah ya tsare shi, ba zai taɓa musulunta ba. Jin hakan ke da wuya, sai Abdullahi bin Salam ya radiyallahu anhu ya fito daga inda yake ɓoye, ya ce, ashhadu an la ilaha illallahu wa anna Muhammadar Rasulullah. Daga jin haka sai Yahudawa suka ce, ai wannan shine mafi sharrin cikinmu kuma ɗan gidan mafi sharrin cikinmu. Sai bin Salam radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulullah, kaga abin da nake tsoro kenan tun farko, sharrin bakinsu. To Sayyidina Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu ya musulunta, kuma musulunci ya yi armashi sosai, har ma ya kasance ɗaya daga cikin malaman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kai daɗin tsira, sallama da salati ga mijin Khadija, angon Aisha, Abul Qasim, abban Fatima, wanda ka aiko shi domin ya kasance rahama ga dukkan talikai. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin.